أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. To insha Allahu satin da ya wuce mun ɗauko magana inda ake mana batu, ana ba mu hujjoji na abin da ya shafi tabarruki da turba Husainiya, sai kuma yake kawo mana dalilan cewa ba mu muka fara neman albarka ba da turba Husainiya ko da wani abu da yake da alaka kai tsaye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce mana an yi shi tun a na farko. Akwai doguwan wani jimla nan da ya kawo da ya batu akan haithu ma sadara hadhihi al-ahadith ash-sharifa an ahli bait alaihi assalam na menene, ya ce lam yakun sujuda ala al-khamra aw ala turbati zakiya al-husainiyya ba'da yu'iddu kai shirka. Yawa sujuda akan, na'am, okay, shafi na 130 ko da 20 ne da 36. Malam Sani, ina naka littafin? Na 136 ne ko da 20 idan yawwa an ga wajen ko? Yawwa, da 26 ne za ga sidar an sa bal huwa ruhuhu wa nafsuhu wa bid'atun minhu. Da shida ne ko? Yawwa, 30 din ne ko 20? Yawwa, 20 ne ko? To shine yake kawowa, yake cewa ana tawassuli da takalmin manzon Allah, ana yi da kafar jakin manzon Allah, ana yi da jakin da ya hau, ana yi da gun da ya zauna, ana yi da, sai yake cewa to balantane Hussein shi da yake dan manzon Allah, nafsar rasul, jininsa jininsa, namansa namansa, komai nasa shi, in ji annabi. To shine sai yake cewa bal ittaza. To mala Haruna, mun tsallake raka'a, ai raka'a rage sidira biyu wannan dan kulogon na ƙasa. Yawwa, bal ya ce ittaza min adillati tabarruki sahaba, ya bayyana mana akan adilla, dalilai na tabarruki sahabati, neman albarka da sahabbai suka rinƙai dawa bi rasulullahi sallallahu alaihi suna cewa Allah dan darajar manzon Allah kai mana kaza, dan albarkar takalmin annabi Allah kai mana kaza. Su wa suke wannan? Sahabbai, in ji mai wannan littafin. Dan girman darajar jakin annabi Muhammadu Allah kai mana kaza, sahabbai ne suke yi, in ji mai littafi. Dan darajar buzun manzon Allah, dan murhun gidan manzon Allah, dan allura. To kaga ina Abdulaziz Fazal Bege a rahmatullahi alaihi wa na'ama ramsahu bi na'imillahi wala alihi min aljinani, yake cewa ba abin nan murhun gidan annabi ko ya fi kowa mukami, ba ga takalmi ba. To ka gani gashi nan sahabbai suke jerowa da takalmi da jaki da kunnen jaki, kai har da turosan jakin manzon Allah iba ake a shafa a jika, kuma ya abin da ake so a yi tun wancan lokacin. Me yasa ba a sami yan bid'a ba a wancan lokacin sun hana? Sai yanzu muka sami yan bid'a. To shine to sai ke ce mana abin nan tabarruki da sahabbai suke bi rasulullahi wa atharihi, da alamomi, athar alama, duk wani abu da yake alamta annabi Muhammadu, takalmi ne, doki ne, shimfiɗa ce, gida ne, menene, duk sahabban manzon Allah suna tabarruki da shi. Ka gani ko? Sai me kuma? Wa alahu wa alihi, da iyalan annabi, suna tabarruki da iyalan annabi, wa aqrabaihi, da ma makusantan annabi, dan darajar Abu Talib amman annabi, dan darajar Abdul Muttalibi kakan annabi, dan duk tun lokacin can ana yi. Ka gani ko? Sai ne ke cewa wa aqrabaihi, ya ce inna tabarruka bi turbatihi, to tabarruki da turbarsa alaihi salam, amincin Allah ya tabbata a gare, lam yakun mawrudun shak, ai wannan ba bigire ne na mawrudu shakkin, bai zama magangara ta shakka ba shi tabarruki da turbarsa, wa raibin ko kokwanto. Kai ba me yasa haka za ta yi? Me yasa za a yi shakka? Me yasa za a yi kokwanto? Wa qad qala Samhudi, alhalin Shehu Samhudi ya faɗa, kun ga wani suna ko? Shehu Samhudi ya faɗa fi kitabihi Wafa'il Wafa'i. Duk malami ya san wannan malamin da na faɗi sunansa.
Su malamai sun sani, Shehu Samhudi a littafin mai suna Alwafa Ilwafa, ka gani ko, juz'i na 2, shafi na 544. Kanu ya'ani as-sahaba, kanu ɗin nan sun kasance suwa, ya'ani yana nufin as-sahaba, sahabbai, wa gairihim da tabi'ai, ka gani ko, ya akuduna min turabil kabari, suna iban ƙasar kabari, ya'ani kabarin nabi, ina nufin kabarin annabi. Sahabbai da tabi'ai sun kasance suna iban ƙasar kabarin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A fa'amarat Aisha bi darbin alaihim, sai Aisha ta ba da umarni a shiga tsakaninsu da shi, a kore su, a dake su. Duk wanda ya zo iban ƙasar kabarin annabi, ga daga innan sunnar take ta hana ɗiban ƙasar kabarin annabi a tabarruki da shi. An lura? Fa amarat, sai da Aisha radiyallahu anha sai ta umarni bidarabi a anhum, a burgake su, a kore su. Ka gani ko? Sai ce fadaraba alaihim, abin nan, fadaraba alaihim ko faduriba alaihim. Akwai batun duka, kuma ana batun har wala yau abin nan sa hijabi, kamar a hana su zuwa wajen, a katange. Ko yanzu a Maka in ka je kabarin annabi, ko me ba a yi? To na abin da kaga ana yi, to sunna ce ta sai da Aisha, irje ta kafa, kuma har yanzu bata rushe ba. A hana ka ka taba, an taba ce shirk, shirk. Amma nan mai littafin tunda na Shi'a ne, bari ku ji a gane zuwa ya suke cin mutuncin matan annabi. Bari ku ji maganar da ya faɗa, me yasa take hakan? Zaka ji ya ga mana dalilin da yasa take haka. A gani alaba shi kai kuma sai ya bakar zuciyarka ta je ta yi. A gani ko? To sai ke cewa faduriba alaihim, sai aka shiga tsakaninsu ko kuma aka yi duka a gare su. Wa kanar bil jidari kuwa, amma duk da hakan, duk da an katange, a jikin bango akwai wata kuwa, yar karamar window, yar window, wata yar ƙofa. To shikenan sai aka yi yaya ake ta kokowa ta wajen kuwa kenan. Fakanu ya akhuduna minha, sai suke zira hannu suke ebo ƙasar ta nan. Fa amarat bil quwwati fasuddat, sai ta ce ita ma wundan aje a dode. Yawwa, mazan fama. Sai ta ce aje a dode. Ka gani ko? To uwa ce, ya za a yi? Za a yi rigima da ita? Yawwa, tunda ai ba mutum zai yi kokowa da uwarsa ko? Tun da ce a kulle kuwa, to shi kenan, bari mu ji kuma ya za a yi yanzu. Fa amarar abin nan bil quwwati fasuddat, sai ta yi umarni nan ma ta ce a rufe windon, aka dode. Wa ma'alumun inna mani'iha, kuma abin fahimta a nan ko abin sani a nan, inna mani'iha lahum, abin da yasa ta hana su, in ji shi wannan mai littafi, lam yakun illa li anna akadha turab da'iman, ba dan kuma ba ne dan in ta bari ana iban kasan nan kullun kullun, yujibu karabal buka, zai sa wajen ya rushe, almubaraka mai albarka. Ka gani ko? La li annahu shirkun, ba dan tana ganin cewa shirka ne ba. Allura li'annahu, domin kuwa law kana, da ya kasance shirka ne, abin nan, law kana lidhalika la sarrahat, da ya kasance dan cewa shirka ne, la sarrahat, da ta bayyana bihi da shi, da ta ce shirka ake. Amma nan da ke shirk shirk, ita tana hanawa ne dan ka a ebe ƙasar wajen da ƙare win ya rushe. An lura? Wala ankarahu sahaba, kuma da shirka ne da sahabbai ma sun yi inkari, ba iya ita sai da Aisha kaɗai ba. Kai ba wal akhiduna fihim as-sahabiyyu, ta ya za a yi ma bal a cikin masu iman ma da sahabbai kuma na gargaru na gargaru su ne ke gangara kabarin annabi su ebo ƙasa su tabarruki da ita. Ka gani shine ya ce kaifa ya ma za a ce haka, wal akhiduna, alhanan masu iban ƙasa, fihim as-sahabiyyu, akwai sahabi a cikin su, wa gairihi da waninsa, wa tsaba'an bi mar'a minhu, kuma daidai da abin da suke gani, ga gani ko, da ra'ayinsu. In ma wani bai yi ba, shi ma a ra'ayinsa ya dace a haka. Shine wa taba'an bi mar'a minhu wa bi masma'in, kuma sun ji sun gani sun sani ana yi, amma ba wanda ya inkari sai ita. A nan gun akwai lokaci da aka yi, kuma har yanzu ma yan uwa suna yi, In aka kai ziyara Darul Rahama, kaga mutum yakan ɗauko irin duwatsun nan, kayan suna kama da turba farare na kan kabarin abin da ya shafi shahidai. An lura? A ake cewa to ai zai iya karewa wata ran. Shine sai nake cewa da wasu yan uwa, to duk wanda zai je mana, ai ka san da ake sai da farin dutsen ko? Sai ka je ka auna ko rabin kwano ne. In ka tafi da shi, in ƙwaya biyu ka ba a nan kabarin sai ka zuba uku. In ka ɗebi huɗu a can sai ka zuba biyar. An lura? Ma'ana in za ka je kabarin shahidai, tunda duwatsun suna birge mutane, ai dai ka san da ake sayarwa. To tunda wannan sun ɗan daɗe, sun sha sola, sun yi caji ko? In za ka ɗebo sai ka zuba sababbi. Wani shi kuma in ya zo shi ma ya ebi naka, shi ma ya zuba. Kaga bayan da za a yi su ƙare. To haka ya zama tana cewa nake cewa to mu rinka haka mu ma in za mu je. Amma ba ji ne daga wajen sun tsayar ba. Misali kaga yanzu wannan magana ta sai da Aisha ita ta tuna mun, ita ta hana ne saboda ka a kwarfe ƙasar kabarin Annabi, ba dan tana ganin shirka ake ba. An lura? To haka ne, mu ma mun bata wannan uzurin. An lura? Yawwa. To amma mu ma a nan tunda ana haka, sai ya zama in za mu je ziyara, musamman dai Darar Rahama, bai kamata a ce muna ebe duwatsun ba. In za ka san in ka je tabbas za ka ɗauko dutse ƙwaya ɗaya, sai ka tafi da guda 10. Yawwa, man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha. An lura? Yawwa, sai ka je da 10, sai ka ɗauko ɗayan ka zo ka yi ta sallah. Kaga zai iya yiwa ya halasta maka ko? Yawwa, zai iya yiwa, ban ce ya halasta ba, amma dai maimakon laifin ya ma yawa ko, gara ka yi abin nan. Amma sai mu jira duk da tasiri ya ce haka. Duk wanda zai je Darar Rahama, mun ji labarin ana ebo tsakoyin kan kabarin shahidai. Idan za a je, in za ka ɗauko ɗaya ka aje ɗaya, kaga shi ƙila ya sauƙa mana haka ko? Din da shi rahmatan ne lil alamina. Wannan ko wannan ɗimuwa ce ta ƙwaƙwalwa ta nake faɗa cewa in ka ɗau ɗaya ka zuba 10. To kaga duk lokacin da sai ya ce ya sarraha mana, amma in za ka ɗauko dutsen kan kabarin shahidi ka tabbata da ka je da maye gurbinsa. Wata ran wani in ya zo naka zai ɗauka, kuma duk na shahidin ne shi ma. Sai ka zo kai ta tabarrukinka. Ila ma in ka ga ya daɗe a hannunka wata ran sai ka ɗauka ka tafi da shi, ko ka je ka sayi wasu, sai ka ƙara zuwa ka zuba, sai ka ƙara sabo wasu masu sabon caji, sai ka zo ka ci gaba da abin da ke alal aƙalla dai wannan ko. To shine. To wannan shine falsafar sai da Aisha. Wa fi Wafa'il Wafa'i din dai, a cikin littafin Wafa'il Wafa'i aidan har wala yau, juz'i na 1 shafi na 69, an Nuzhatin Nazirina. Ka gani ko? Al le menene ma lil baraz baran mene Barzanji, sunan malami ne lil Barzanji, sunan littafi ne abin nan a Nuzhatun Nazirina lil Barzanji. An lura? To me zan ji ana? To shikenan, bari ka ji. Kai ke ji mana shafi na 116 ne kuma na Haruna. Littafin kuma Taba'u Misra, bugun Misra, fil bahasa an hurmatil Madina, a inda ya bahasi akan alfarma ta Madina wa hukumar ikiraji turabiha. Kun gani ko? Da hukuncin fitar da ƙasa daga Madina. Ka san sun je Madina suna ta ebo ƙasa. Ka Madina gaba ɗaya an je ebo ƙasa ta ake. Ba kwanaki ne magana Karbala ba, aka ce kilomita 40 gabar da yamma, kudu da arewa, 40 40, din da ka ebo, ka ebo Husainiya. An lura? Na ce ni ko tunda muka shiga Bagadada, da yake ni bigidaje ne, sai na ɗauka kawai ko ina ma kawai ni a waje na karɓa. Wancan malamai sun ce kilomita 40 40, amma ni ina shiga Bagadada da yake bigidaje ne, sai na kawai ni kawai na zo ko ina ma Karbala ce, ba ruwana. An lura? To shine. To saboda haka na ebo yawa ko wani abin da na faɗa tun da ya Karbala lokacin kabarin shahidai na Darul Rahama ba su da yawa, amma sai da na yi guzurin tsakoyin Karbala gaba ɗaya, kowane kabari sai da na je na zuba masa tsakuwar Karbala. Su tsarabar na yi musu kenan da na je Karbala, sai da na yi guzurin tsakuwar Karbala gaba ɗaya, shahidan Darul Rahama sai da na saka kowa da na je. Kuma in na je, tun da an san na je da ita, in zan saka hayan ya matsa ta kan ma wani ya ɗauki. Ni shahidin na gawa ne ba kowa ba, saboda haka kan ma wani ya ga tsakuwa ya ɗauke, sai ya zama in na saka hayan turmuza. To sai da na kawo kowa guzuri, sannan shine nasu guzurin da ne masa daga Abi Abdullahi Hussein salamullah alaihi. To kaga wannan kenan. To saboda haka ya kawo mana akan hukunci da aka yi na batun a ikhraji turabaha, hukuncin fitar da ƙasar Madina. Qala, ya ce wa yajibu ala man akhraja shay'an min zalika, ya wajaba akan duk wanda ya ebi wani abu daga cikin haka, me ƙasar Madina ko kuma wani abu dai a Madina, An lura, ya'ani turabul Madina, ma'ana ƙasar Madina, raddahu, ya dawo da shi. Ta yaya? Ya wajaba ya dawo da shi ta yaya? Yanzu aka ce mutum ya yanzu sai da ya ce mana in mutum ya ɗauki dutsen kabarin shahidi ya wajaba ya dawo da shi. Ta yaya? Yawwa, to mala ya ba mu fatawa. Ba ruwana. Mala ya ce shine a kawo wani a ɗauka ai musaya. To shine ni ma abin da na fahimta a nan kenan. In ka bi ƙasar Madina, to ya zama wajibi ka fita. Ai akwai dajijjika an ka shiga Jaziratul Arab, ka tabbata sai ka zo da ƙasar ka inda za ka ɗiba, sai ka maye gurbi, kar aka tana rama. Tunda wani in ya zo daga wata ƙasar, kawai in ya zo wannan ƙasar shi ta Madina ce kawai ya ɗiba, kuma haka yake buƙatar sa, Allah zai biya masa akan ya ebo ƙasar Madina. Amma bai kamata a mai da ita kamar ramin haƙa ƙasa ba, kowa ya zo ya ɗiba ya tafi. Kowa da wata rana da yanzu ziyarar Imam Hussein a ramuka ake yin ta. An lura? To kaga wannan shi ma abin nan mafita ce ga duk yan uwa, abin da ya shafi Darul Rahama da sauransu. Akwai wata rana mun kai ziyara wancan Bormi, kabarin Attahir, a gani ko? To da muka je sai ake ba mu labarin wata baiwa Allah. Yawwa, wani ba Allah ne yawa muka haɗu da shi tun wajen maulidin, sai ake gaya mana wannan lokacin da babarsa ta haife shi bai da ido. Ba kai ba mana yar gwamnati ya haƙuri nuni. Lokacin da babarsa ta haife shi bai da ido, bai gani, sai ta je da shi kabarin Sidi Attahir na Bormi wanda Turawa sai kashe. Sai ta ɗebi ruwan rijiyar wajen ta wanke masa ido, kuma ta ɗauko wannan abar ƙayar aduwa ta ciki, in ga ga akwai aduwa da yawa, sai ta tsinko ta, sai ta zo take sa masa kwalli, sai idon ya dawo. An haife shi ba ido. Gani ko? Allah, Allahumma salli ala Muhammad. Ajaib na daga cikin kabarin shahid, abin da ya shafi a shi Sidi Attahir na Bormi, da akwai irin wannan. Ina mushrikai masu cewa shirka ake? An lura? To su dai wa'ancan batan kai ne garin wai abin da Ibo ko ya gaza biya ya ce Hausa ana so a yi bature, yau ana so a yi tauhidi, ba a san ma kan garin tauhidin ba. An lura? Ya suke tauhidi, yau ya suke yin tauhidi maimakon tauhidi. To daɗa lalle wa'annan abubuwan suna da athar sosai sosai. Mu dai Allah ya ban mu da annabi da iyalansa da kuma alakantuwa da duk wani abu da yake da alaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A gani ko? To shine. To saboda haka ya wajaba akan sarar da ya dawo da iyo ɗinsa ila mahallihi, gurin wanda ya iba. Kun gani ko? To sai ke cewa wala yazulu isyanuhu, bai halarta ba a saba masa illa bidhalika, sai da haka. Ka gani ko? Ma dama kadiran, in dai mutum yana da iko alaihi akan haka, in dai da ikon da zaka je da wani, ka je da wani. In baka da iko kuma, to bari mu ji mai malami ya ce. Na'am, istathnu min zalika. To shi wannan an togace shi daga wajabcin yi haka din, amma sauran al'umma su sani. Kuma in dai kowa yana yi din, in mai larurar da bai da damar da zai sa ya kai, ai ba ma za a san shi mai larurar ya je ya ɗauko ba. In mutum 100 sun je, kowa ya je ya ɗauka ya ɗaiɗai ya zuba 10 a cikin ɗarin nan, akwai mutum 10 su kuma sun je da su ba su je da shi ba, dan sun ɗauko za a gane? Kai daman sama da wanda ka ebo ai ka zuba, kaga ba za a gane ba. To shine, to sai ke ce mana istasnu min dalika ma da atil haja. To shi an masa istisna'i, ba da matsala, yana iya ɗaukowa. Amma haka kawai siddan sadaran ne zai je ba shi ko kuwa? Ya ce a'a, ma da atil haja, inda akwai buƙatar da ta jawo a haka. Kai ne ka ba wani a gida yana ta birgima, yana fama da ciwon ciki, an rasa kansa, sai ka ce za ka je Darul Rahama ka ɗauko dutsen kabarin Sayyid Ahmad ko Sayyid Mahmud ko sauransu ko sauran jahilai ka kawo. Kuma an yi ɗaya ba ɗaya ba biyu ba, an jiƙa an ba wa yara ko mara lafiya ya sha ya samu sauƙi. Ko ina shuba yake lokacin ya taɓa kamuwa da wata muguwar rashin lafiya, ya ƙi samun sauƙi, aka ta yawo asibiti. Da muka tashi za mu je yau mu shahada, sai muka tafi da shi da babarsa, sai muka je duk kabarin shahidi muka yi ziyara, sai mu ɗora shi.
Duk kabarin shahidi muka yi ziyara sai mu ɗora shi. Duk kabarin shahidi kan baro Zariya ma ya fara miƙiya, kuma rana ɗaya ne fa. Kan mu baro Muhammad wa ali Muhammad. Ka gani? Muka je kan kabarin shahida Zuriya muka ce ga ɗanki nan Shubbar, yayan Shubbaru ya kasa tashi ba kabarin lafiya da nan kwashe shi. Shikenan magana kenan. Ka gani ko ciwo ya wuce. To kaga tabarruki ba ƙarya ba ne ba, in dai mutum ɗan albarka ne shi. To saboda haka ire-iren waɗannan abubuwan ba mu da shakku a kai. Wanda yake shakka kuma ko shak ne shi ya je ta shak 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 shakkarsa, ko in yi wasa yana shak ya koma shak shaka. A to kana shak ba ka ganin kimar annabi da mazuwa shi, ai ka zama shak shaka ba shak ba ko. To shine da saboda haka a wannan kenan. Wala yawwa shine ke cewa ma da adil haja ita tijanaci, in dai buƙata ta kama a yi hakan, to in aka yi haka zai zama mutum ya sami a sauƙi a gani ko. To haka da yawa ina jin su sai ma sun taɓa yi bayani ko na wasu bayan Allah da suka je ziyarar Sayyid Ahmad da wani yaro. Yaron yake cewa ga Sayyid Ahmad nan suna cin wani abu, mamu ba su bani ba. An lura? Shi dai yake cewa ga nan mamala wani abu suke ci mai daɗi ne ma samun shi yana gani mai da hijabi, ka gani ko. Kuma aizan nan shuwa da ulmu na tattaki na taɓa zuwa da shubbar ɗin ne dai shi ma muka je ziyarar aban nan shahida Fatima. Mun gama mun yi addu'a za mu taso, na kama hannunsa sai ya turje ni ce aka yi ce kuka take wai za mu tafi. Ko baka lura ba? Abba kuka take zama, na ce ka ce mana ta yi haƙuri za mu dawo. Sai ce ki haƙuri za mu dawo. Sai na kama hannunsa kuma muka to. Ka gani ko? To kaga tabarruki ba jama'a, ku duba ku gani. Allah fa ba ƙarya ba ne, annabi ba ƙarya ba ne, mazuwa annabi ba ƙarya ba ne. Ga wanda ta fara kuka ga masanadin kan abin ne ta ma na manta ashe Malam Mustapha lokacin da yake ta yi wasiji in karanta mata ziyara kafin a yi jana'iza, kuma lokacin da yake gari ya yi ɗumi har 11 dare ban ma san ina aka kai su ba. Sai da na tsaya ne ta wasu na ce Allah wannan bai Allah ka san ta yi wasiya in karanta mata ziyara sai da Zahara dan darajarta ka ban mafita yau. Kawai na kama hanya na tafiya ta gida, na je na kullo ƙofa, ina shiga ko zama ban ba sai abin nan baba da ma ya kira ni, mijin kanwar sassa ne ce mini ai ko an kira an ce za a kawo shahidan nan unguwa yanzu, ko kana da dama ka zo mu je inda za a zuba su a wani sabon gida da aka gina. Sai na ce amma har da mace? Ce eh akwai mace ɗaya a jiki. Na ce alhamdulillah wa ali Muhammad. Shi kenan sai ko na fito muka je, sai gashi an kasa ana shigo da su ɗaya bayan ɗaya ɗaya bayan ɗaya, da ita da ƴar ƙaramar yarinyar na gidan Malam Abubakar shahida ya ma sunanta Zainab. Sai ga shi kwa an shigo da shahida Fatima Maiduguri. Sai na je na buɗe fuskarta, na tsaya na karanta mata ziyara, na sallama, sai na tashi na fito. To ina fitowa ga malam Mujtaba shi ya kira ni ya ce malam kuka take har yanzu shahida ba, amma kuka take hada shasheka. Mun to mun gama ziyarar mun to ga idan zaune lokacin shi yake duti a wajen, shi na malam Laminu ya ce kuka take har yanzu. Kuma jim kaɗan sai ya ƙara kira na ce malam ai mana addu'a. Sai aka yi ai ga 'yan unguwa na sun ce sun gano wajen za su kira 'yan sanda, wai ai mana addu'a Allah ya kwata mana su. Na ce dama na san dalilin da ya sa aka kawo su, in Allah da Allah zai ba da mafita. To ba su kwana nan din ba, because a lura da daraja nake nunawa. Kaga ita shahida ce ƙarƙashin jagorancin Malam Ibrahim Zakzaki. Na ce dan darajar ta Allah ka yarda in cika mata wannan burin. Na haƙura kuma na je na kulle gida. Jim kaɗan aka kira na aka ce gashi nan za a kawo shahidai na unguwar. Muka je inda aka rube su, na je na gama addu'ar na fito, kuma yan wajen suka ce muna cikin barazana, ya ce yan unguwa sun ce za su kira yan sanda su zo su kwashe shahidan nan. Ya ce to gobe nan dai aka ɗau wani matakin nan ma. To kan dai abin ya faru aka kwashe su aka fidda su. Because kaga Allah ta'ala ya ga dama ya kata ne dan cika wannan umarni da wasiya da ta. To kaga ashe tawassuli ba ƙarya ba ne. To shine wala yazulu ko abwa Bari mu karasa, na so karatun ya nisa, amma tunda da wannan magana ta shigo ciki za mu bashi. Wala yazulu abin nan, wala haka ne? Yazulu asayanihi ne ma ƙarshe ɗazugo ko asaba'ihi, kai ba a ɗauke tsakoyin wajen dani canin isyanihi ko saba wancan umarnin. Wala yazulu abin da ya shafi a hasaba'ihi, ba a gusar da tsakoyinsa shi me shi wannan bigiran na Madina ko sauran makabir da na kawo, illa bi zalika, sai da wannan sharadi. In za ka ɗau tsakuwa ɗaya ka kawo canjinta, in ƙasa ce ka kawo canjinta, ma da maƙadiran alai, in dai mutum yana da dama. Na'am, ya ce ba matsala. Istasnu min zalika, wanda bai da iko an yi masa istisna'i ma da atil haja, in dai buƙata ta kama rigirigi ilaihi zuwa haka, ila safri ka aniyatin min turabil harami, kamar wata ƙwarya na turabil harami, na ƙasar harami. Aniya, aniya ana ce mata ƙwarya, kayan aiki, amma makai duk wani abu da aka yi na ƙasar harami, wa ma ya tadawa bihi minhu, da abin da ake magani da shi daga ita a ƙasar abin da ya shafi harami din, li'itibaqi salaf wal kalab, saboda haɗuwar bakin magabata ko salaf wal khalaf, wanda zai gabata da waɗanda ake tare da su a yanzu, wanda suka maye gurbi shine khalaf, khalifa kenan. Salaf wal khalaf, wanda zai gabata da wanda suka maye gurbin su, ala naqali zalika, akan ciro wannan hukunci. Ma'ana wannan shine hukuncin Madina da kabarin manzon Allah, in za ka ɗau wani abu ka je da maye gurbinsa. Amma yanzu sai suka yi su sai suka ɗora a wancan hukuncin na sai da Aisha, tunda ita hukuncin ta shine kar ƙasar gun ta ƙare. To yanzu aka ce kowa ya zuba, ai ka sai a ƙyale mutane su zo su yi ziyara. Ana iya ware gun da ake sai da tsakoyin ma masu kyau, masu walwali. In za ka ɗauko ɗauko a kabarin Annabi, to ka so wata ka je ka kai, sai ka ɗauko wata. Kana zuwa ma ka bai askar ya karɓa, ya fara ɗaukowa idan hannun karɓa ho yauwa, kai ya maka yan burin burin ya juya ma naka, a ya fara ɗauko ta kabarin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kai salawar ka karɓa, sai ka bashi wannan ana zalla ala Muhammad wa ali Muhammad, sai ya mayar. To wannan shine hukuncin da malamai suka yi. Kuma yake cewa wa qad ruya ko inna Umar bin Khattab, an rawaito ruwayar cewa Umar dan Khattabi tabarraka, yayi neman albarka, wa tawassala, yayi tawassuli bil Abbas, da Abbas amma manzo Allah, shine ammun Nabi sallallahu alaihi wasallam, fil istisqa, a wajen neman ruwa, roƙon ruwa. Ba a yi ruwa ba, Umar ɗan Khattabi yasa aka yi tawassuli da tabarruki, ya ce Allah ya musu ruwan sama don daraja Abbas amman manzon Allah. Wa tawassala abin nan Abbas rahimahullah ta'ala bi Ali, Abbas yi kuma ya tawassuli da Ali. Kai Umar kace Abbas ku roƙa mana Allah, ku ne masu matsayi, Allah ya mana ruwa. Shi kuma gaban sa ya ce Allah dan daraja al-amirul mu'minina. An lura? Allah dan daraja Ali amirul mu'minina, Allah ka ba mu ruwa. Yawwa, an lura da wannan ko? To shine shi Abbas sai ya tawassuli bi Ali amirul mu'minin alaihi salam. A ga nan ba na ɗaya, a ina aka samu wannan magana? Yace zakarna masadiruhu fi risalatil tabarruki mufassalan, mun abanci masdarin da aka wannan hadisi a cikin risala da muka yi ta neman albarka mufassalan, mana wanda muka bubuɗe magana. Raji siratul halabiyya, kaje cikin sira halabiyya juz'i na 2 shafi na 52. An lura? Wal gadir na Allama Amini ne, juz'i na 2, ai juz'i na 7 shafi na 301. Ya ce mana ya buɗe waccan magana da ya tabbatin tawassuli da Abbas na Umar ɗan Khaddabi, shi kuma Abbas ya tawassuli da Al-Aminul Mu'minina. Wata baraka Mus'ab bin Zubair, Mus'ab dan Zubair shi kuma yayi tabarruki, ya nemi albarka bil Husaini alaihi salam, da darajar Imam Husaini amintin Allah ya tabbata a gare shi. Ka gani ko? Fa idza kanu yatabarrakuna bi athari rasulillah, to tunda waɗannan suna sai kasance suna neman albarka da athari na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Wa aqrabaihi, da makusantansa. Fa yakuna tabarruku bis sujudi, ai neman albarka ta hanyar sujuda, wa gairihi, da waninsa, wa biturbati kabarin Husaini, da turba kabarin Imam Husaini alaihi salam, min awdah, ai shi zai bi komai bayyana wara wara. An lura, a awdahil wadihati, mafi bayyana bayyanannan abubuwa, inda hum, a wajen su. Mu tsaya nan mu kwana, sai mu tashi wala qadru wuya. To shikenan, ana gani malam mana zani. To bari mu yada zango a nan gurin, bari mu koma mu rugo da gudu. An lura, to shine sai yake ce mana abin nan, bal ittadaha min adillati tabarruki sahabati, ya bayyana mana daga cikin dalilai na neman albarka da sahabbai suke bi Rasulullahi, da Annabi Muhammadu, wa atharihi, da athar, alamomi na Annabi Muhammadu, ko me yake da alaka da Annabi, wa alihi, da iyalan Annabi, wa aqrabaihi, da makusantan Annabi, bi annahu, domin inna tabarruku bi turbati alaihi, bi turbati, neman albarka da turbarsa, amincin Allah ya tabbata a gare shi, lam yakun mawrudi shakku, babu gire ne na kokonto ba, wa raibin, ko shakkun shakka, wa raibin, da kokonto. Kaifa, ya za a yi kokonto a shakka? Wa qad qala Samhudi, alhalin malam Shehu Samhudi ya faɗa fi kitabihi Wafa'il Wafa'i, ma salat ala Muhammad wa ala Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Ya faɗa a littafinsa Wafa'il Wafa'i, jizi'i na 2, shafi na 544. Kanu ya ani as-sahaba, sahabbai sun kasance, wa gairihim, da tabi'ai, ya akhuduna min turabil qabri, suna iban ƙasar kabari. Kabarin wa? Ya ani kabarin Nabi sallallahu alaihi wa sallam, yana nufin kabarin Annabi Muhammad, tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi da iyalansa. Fa amarat Aisha, sai Aisha ta ba da umarni, ta kafa doka. Faduriba alaihim, aka sa musu shinge. Bari mu sa mu daina ce an dake su ko kamar kana na maka su ringa duka su ma yanzu a ce ai ala sunnati Aisha. To ba gare duka aka ce ko? Yawwa, to shikenan. Faduriba alaihim, sai aka sa musu shinge, aka shiga tsakaninsu. Wa kanat fil jidari kuwa, a jikin bangon kuma akwai wata kuwa. Kuwa ita ce abin da ya shafi window ya karama wadda ba a rufe ta. To sai ke ce mana fakanu ya akuzuna minha, sai suke iban ƙasar ƙofar kowa ɗin. Sai aka ce mana fa amarat Aisha, sai Aisha ta ba da umarni bil kuwa, ita kanta kuwa ɗin, fasuddat, a doɗe ta, ila saboda kokowa ake a bakin kuwa. Oh, wa malum, abin sani a nan shine inna mani'iha, hanin ita sai da Aisha radiyallahu anha, lahum, ga wannan mutane, lam yakum illa la'anna akadha turab, ba dan komai ba ne sai dan iban ƙasar da'iman, an aka dawwama ana iban kasa, yujibu karabul buqa mubaraka, zai wajabta rushewa wannan bigire mai albarka, shine buqatul mubaraka. La li'annahu shirkun, ba ta hana ba ne dan shirka ne, li'annahu, dan ko inda shirka ne, law kana lidhalika, da dan haka ne da hana, la sarrahat, da ta bayyana, bihi, da hakan, da ta ce shirka ne. Wala ankarahu as-sahaba, da kuma sahabbai sun yi inkari. Kaifa, ya za a yi inkari? Wal akhiduna fihi as-sahabiyyu, masu iban kasan su nemi albarkarta a ciki akwai sahabi, wa gairihi, da wani sahabi, wa taba'an bi mara'in minhu, kuma daidai da ra'ayinsu. Taba'an bi mara'in minhu, mahanga daidai da mahanga kowa a cikinsu, kowa ya yadda. Wa musma'ihim, kuma suna ji a gani, ji sun gani. Wa fi Wafa'il Wafa'i, a cikin littafin Wafa'il Wafa'i aidan har wala yau, juz'i na 1, shafi na 69, an Nuzahatul Munaziri muna, haka ne, Nuzahatul Nazirina, a cikin shi kuma ya ciro daga littafin Nuzahatul Nazirina, sunan littafin kenan, lil Barzanji, na Shehu Barzanji. An lura shine shafi na 116, bugun Misra, fil bahasi an hurmatul Madina, inda ya bahasi akan alfarman Madina da kiyaye alfarmarta, wa hukumul ikraji turabiha, da hukuncin fitar da ƙasar Madina. Ƙala, sai ya ce wa yajibu ala man akhraja shay'an min zalika, Ya wajaba akan wanda ya fitar da wani abu na ƙasar Madina daga Madina, ya'ani turabul Madina, ma'ana ƙasar Madina ɗin nan, radduhu, ya dawo da misalinsa, raddu iwaduhu. Bari mu haka mu sharhi ko kafa ce muna rashin kunya a littafin mutane. To shikenan, ila mahallihi, zuwa mahallinsa. Wala yazulu isiya, wala yazulu a menene asaba'ihi ko bai kamata mutum ya fitar da hasaba'ihi, ƙasashensa, ɗan tsakoyinsa ba, ka gani ko? Illa bi zalika, sai da haka. Yawwa, kaman asaba nan ma na ƙara gani an baki ko? Yawwa, karatu na farko ya fi kenan. To isyanihi, to ba a to wala zai zama wala ya juzu kenan, wala ya zulu abin nan isyanihi, ko wala ya zulu a hasaba'ihi, mutum ba zai gusar da tsakuwa ɗaya ba daga ciki, ko wala ya juzu isyanihi, bai halatta mutum ya saba wannan fatawa ta wannan malami, illa bi zalika, sai da wannan sharadi, ma dama qadiran, in dai mutum yana da iko alaihi akan hakan. Na'am, ya ce amma babu matsala, istathnu, an yi togiya, min zalika akan hakan, ma da atal haja, abin da buƙata ta jawo, rigirigi ta taso, ilaihi a gare shi, shine ya ce lil safri, saboda yanayin mai tafiya. An lura, kaga idan matafiyi ne shi bai san daga ina a ina ake sai da tsakuwan ma, ina zai je ya samo ba. An lura, in kuma akwai masu kayi na yi a wajen makabarta shi kenan ko da zan in an gane ana haka, in an gane kan yan uwa ya waye, sai brother ya je ya samu masu tsakuwa, farin dutsen nan mai kyau, ya gyaggyara shi ma, ya zuba ya zube a bakin dara rahama. In ka zo za ka shiga, gashi nan, an lura, na sayarwa ne. In za ka ebo tsakuwa daga cikin kabarin shahidai, to ka saya a wajen Haris. An lura, guda nawa ka saya kaza, nawa za ka ɗauko kaza, ce to shikenan, sai ya ce Allah ya ma albarka. In ma ɗaya ka saya za ka kai ka ɗauko ɗaya dai ma ce Allah ya ma albarka. Sai ya sa kuɗi daidai gwargwado dai ko yanda zai yi samu abin da zai ƙara sayo wani. An lura, to shine. To saboda haka sai idan saboda halin tafiya kenan, ya ce mana lissafar mana sani, kuna ganin wajen na ɗan kawo da kai. Yawa, lissafar, yawa, ka aniyatin min turabil harami, kaman wani makai na daga ƙasar abin da ya shafi harami, wa ma ya tadawa bihi, da abin da ake magani da shi, minhu, daga ciki, shine ce ka turabu masra'i Hamza. La da mun tsallake nan, ban faɗi nan ba. Da abin da ake magani da shi daga ciki, shine ya ce ka turabi masra'i Hamza, kaman ƙasar bigiran da Sayyidi Hamza ya faɗi inda ya shahada. Ku duba fa jama'a, ƙasar gurin da Sayyidi Hamza da aka sare shi zai shahada ya kwanta, ebo ta sahabbai suke su yi tawassuli da ita, shine turabu masra'i Hamza radiyallahu anhu. Lissuda'i, ana maganin jiri, lissuda'i, jiri da ciwon kai. Kwanaki nake cewa su sai sun yi magana, amma ba ji ne da kunne na ba, rawi ne ya kawo, kuma ina da suka da shi cewa su sai sun ce in mutum yana sujuda akan turba ya daina ɗora goshinsa akan sunan Imam Hussein din, ya dai ya kifa sunan Imam Hussein akan tawul, kai ɗora goshinka akan inda ba rubutun. An lura, sai na ce to kaga tabarruki. Na ce amma ni da yake ina da yawan yawan yin ciwon kai, duk lokacin da ciwon kai na ya taso ina juyawa sai in ɗora akan rubutun, in na ciwon kai na ya takuran ya ƙi daina, sai in rinka sujuda akan labbaika ya Hussein ɗin nan ko ya Aba Abdullahi ko kaza, sai in rinka ɗora da na ji na daina sai in juya. Har nake cewa amma fa ba ca na yi, ni ne nake yi in na ji wahala ko da ce abba ya ga uwar bari. Allah, to na ga uwar bari, to shine in rinka ɗora goshi na akan rubutun. To daɗa ka gani, to shi ma wannan an ce ƙasar bigiran da Sayyidi Hamza ya faɗi ya shahada a wajen, sahabbai sai ya gano in mutum yana ciwon kai ko yana fama da ciwon jiri, in ya ɗebo ya sha ba har abada ya daina ciwon kai. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sai me kuma? A waturbatu Suhaib, da turbar kabarin Suhaibin Rumi, malam turin annabi kenan. Dan mai kuɗi ne ya zo ya fahimci kiran annabi, Sai da ya dawo talaka tak, gidan zama ma ya gagari iyalinsa. Suhaibun Rumi, bawan Allah, ka gani, bature ne kuma ɗan gata. A kaji kuma na shi hauna bature ne shi, mana abin nan ɗan ƙabilar Turawa ne, bature. An lura, ka san muna da aturi alzakzaki ko? To ba irin wannan aturi, a bature haƙiƙi a launin fatarsa, ɗan gata ne, ɗan masu kuɗi, yadda dai ga malam tura a gwagwarmaya, ka gani ko? To shi ma ana tawassuli da ƙasar turbar Suhaib, ka gani ko? Li'idbaqi salaf wal kalab, tare da haɗuwar bakin magabata da wanda suka maye gurbin magabata, ala zalika, akan haka. Ita ma tana abin da ƙasar masara Hamza take yi, kun gani ko? To kaga idan mutum yana ganin biɗa ce, to gashi nan duk wanda suke ta biɗan nan, in zai la'anci yan biɗa, ga na rututututututu, an lura? To shine, to sai ke cewa wa qad ruwiya inna Umar bin al-Khattab, an rawaito cewa Umar dan Khattabi tabarraka wa tawassala, ya nemi albarka, yayi tawassuli bil Abbas, da Abbas ammun Nabi sallallahu alaihi wa sallam, ammun manzon Allah dina da amincin Allah ya tabbata a gare shi da iyalansa, a fil istisqa'i, a lokacin roƙon ruwa. Wata wasal Abbasu rahimahullah, shi kuma Abbas ya yi tawassuli da abin da ya shafi a Amirul Mu'minin alaihi salatu wassalam ko? Kamar yanzu in ka ce mini roƙa mun Allah, muna so Allah ya sauka mana da ruwa ko? Wai kana ganin ni mai daraja ne, so sai na ce Allah dan ɗawainiyar Malam Salisu Jaji ga nan, Allah ya mana ruwa. An lura? To haka Imam Ali ya ce dan darajar Malam Salisu Jaji, Allah ka yi mana ruwa ko? To shikenan, sai Allah ta'ala ya biya bukatu. To haka kai shi Umar dan Khaddabi ya ce Abbas, dan daraja ka roƙa mana Allah, irin abin da zaka ce mana addu'a. Shi kuma sai ya ce Allah dan darajar Imam Ali alaihi salatu wassalam ka saukan mana da ruwa. Sai wa kuma? Sai ke ce Aminul Mu'minin alaihi salam. Ya ba sai mun sauka lambar mai yanzu mutum da mun yi ɗazu. Wata baraka Mus'ab bin Zubair, Mus'ab dan Zubair shi ma yayi tabarruki a abin nan bil Husaini alaihi salam, shi kuma da Imam Husaini, amince Allah ya tabbata a gare shi. Fa idza kanu yatabarrakuna bi athar Rasulillah, idan mutanen sun kasance suna neman albarka da wani abubuwa da yake da alaƙa da Annabi, takalmi, riga, tabarma, jini, suma, farce, kafar jaki, jakin kansa, komai, idan sun kasance suna yin haka, wa aqraba'ihi, da makusantan Annabi. Kaga Abbas kusancinsa da Annabi ne, ai Umar ya sa ya ce ya roƙa masa Allah, ya fi shi matsayi, shi kuma ya gwada masa wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum, ka gani ko? To shine, to in ya kasance haka, fa yakunu tabarruku bis sujudi, ai ko zai zama tabarruki ta hanyar sujuda, wa gairihi, da wani sujuda, bi turbati qabr al-Husayn, da turbar ƙasar kabarin Imam Hussein alaihi salam, min awdah, zai fi mafi awdahil wadihati, mafi bayyana bayyananan abubuwa, indahum, a wajensu. Me yasa ya ce a wajensu ba a wajen mu ba? Nan ya gaya mana mala'ika Jibril ya kawo manzan Allah ƙasa turba ƙerarriya irin tamu, ya ce masa in ji Allah ya ce in kawo maka, akan wannan yake so ka rinka sujuda akai. Mun karanta a baya. Ya ce wannan fa, ya ce ƙasar gurin da za a binne ɗanka ne Husaini in yayi shahada, a kanta Allah ya fi son sujuda ga kowa. Duk annabawan da sai gabata da ƙasar turban Imam Husaini suka rinka yin sujuda. Har nake cewa in mutum zai mana shakku, mun karanta a ranar shahada Imam Ali ko, inda ya ce mana, ya ce da Imam Hassan inda za a binne su a wannan gari din cikin sarƙaƙiya ne, shine ake cewa ma madafunin bil gariyi, wanda aka binne a sarƙaƙiya. Kan a binne Imam Ali gurin rukukin daji ne. Da ya shahada ya sa aka yi wannan makara kala huɗu, aka yi wata can, aka yi wata can, saboda ɗauke hankalin maƙiya. Ya ce da Imam Hassan da Husaini, in dare ya yi, in kuka ga makaran nan an ɗaga ta wadda nake ciki, za a ɗaga gaba, ku kuma ku ɗaga baya. Sai suka ce su waye za su ɗaga? Ya ce mala'ika Jibril da Azra'il su za su zo, ɗaya ya kama ɗaya ɓangaren, ɗaya ya kama. Da kun ga sun ɗaga, kuma Hassan da Husaini ku kama. Idan aka tafi aka je wani rukukin abin da ya shafi sarƙaƙiya, in kuka ga ta yi ƙasa za a aje, kuma ku yi ƙasa. In aka ajiye, da an ajiye cikin sarƙaƙiyar akwai wani ɗan duhu, ku buɗe shi, za ku ga wani guri da duwatsu a jere, kabari ne guda biyu. To ɗayan mai duwatsu, In ku buɗe duwatsun za ku gan shi cike da ruwa. Kabari ne Annabi Nuhu ne ya haƙa da nawa da nasa, shi yana nan kusa da wajen an binne shi, ni kuma nawan yana nan. Da gama ruwan tufa ne ya haƙa kabarinsa, ya haƙa wani a kusa. Aka ce da Annabi Nuhu wannan fa, sai ce kabarin Ali Amirul Mu'minin ne, wasiyin annabin ƙarshe. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. To ran da Imam Ali shahada, rannan sai Imam Hassan ya gaya masa suka je, kuma suna zuwa suka buɗe wannan ɓangoren duwatsun, sai ga kabari haƙe da slab ɗinsa, slab ɗin da suka ebe. Ya ce kuna ebe ruwan zai kafe ya dawo kaman ba ruwa ta jiffu. Suna ebewa ko ruwa garai kankace me wannan ruwan babu, ta dawo yadda kasan an haƙa ƙasa yanzu mai burus burus. Suka saka Amirul Mu'minin salamullahi alaihi a ciki. Ba ku yi salawar ba. Allah salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Suka mayar da wannan slab ƙira ta Annabi Nuhu suka rufe shi. Yasa ko yanzu ka je Najaf ziyarar Imam Hussein Ali alaihi salam, za a ce ka ana cewa ala jaraka Nuhu wa Adam, amince tabbata ga maƙotanka Nuhu da Adamu. To Nuhun shi ya haƙa wannan kabarin nasa da na Imamu Ali salamullahi alaihi. Me yasa bai haƙa na manzon Allah a wajen ba? Me yasa bai haƙa na Annabi Muhammadu ba? Saboda kar ta san kar an san komai. An lura ya san inda annabin shi yake, ya san kuma wani dalili ne zai dawo da Amirul Mu'minin nan, kuma ya haƙa. Kaga ashe duniyan nan a hannun Allah take da manzanninsa gaba ɗaya. Gaba ɗayanta makaranta ce, gaba ɗayanta a ilimance take. Amma idan mutum shi kuma bai sani ba sai ya ruɗo. Ka san malamai, wata ma a makaranta wani malami yake gaya mana, yana mana tarihi Imam Ali, sai yake cewa ka san shi sayyidina, ya ce ina ne kabarin sayyidina? Yau na ce ne na ziyarci Imam Ali. Yake cewa ina ne kabarin? Sai ce a Iraki yake. He dariya, ya ce ka san shi ƙasa bata karɓe shi ba. Aka ce ya aka yi? Ya ce ai ko da ya yi shahada to ba yi makabari ba, sama aka yi da shi irin Annabi Isa. An lura ta kan ita ma ɗaukaka ce, saboda wai ƙasa tana jin haushin Imam Ali, in an saka shi ta ce ta rama abin da ya mata. Ko wata rana wani yaro ko yana jin yunwa, almara dai tatsuniya, an aike shi sayan nono, sai ya zubar da nonon. Da ya zubar da nono ka a zo ƙasa ta shanye. Aka ce ina nono? Ya ce Imam Ali ya gan shi yana ta kuka ya zubar da nono, ƙasa ta shanye. Imam Ali ya ce ai ko sai kin biya shi, fito da nonon nan. Wai ya matse, ya matse da nonon nan ya fito. Watan daga nan sai ta kyala Imam Ali ta ce za ka mutu, ai za a zo a saka ka a ciki na. Allah wai ta rama matsar da ya mata. To kurin kus. To wannan shine insha Allah za mu yi da zango a nan, sai Allah ya kai mu gobe. Ma'azalat ala Muhammadin wa alihi Muhammad. Na ala Muhammad wa ali Muhammad.